Matasa sun zuciya sun tara hanyar Maraba Kankara zuwa Katsina State. Wani abu ya faru ne biyo bayan rashin tsaro da ake fama da shi a arewacin Najeriya. Takaice muku, sun tabbatar da gidan jaridar DCL irin halin da suke ciki, bari ku ji.
Sama da mutum 300 ko 400 a garin Bidigau da garin su Babaro da gidan ɗan Karta, wannan camp na uku, wallahi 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 barayi na nan yanzu haka. Rayuwar mu ta tabarbace, ta lalace, saboda yanzu muna da gawa sama da gawa 12 ta gida kowa yanzu haka. Da haka, billahi la ilaha illa huwa, a mamadin mutanen yammacin Malumfashi, wallahi wannan hanya an daina mata.
Ba ma iya wannan bayanin ba, sun ce akwai garuruwan da a yanzu haka mazauna cikin garin sun baro garuruwan sun shiga jeji, ma'ana sun yi hijira. Kuma duka hakan ya faru ne biyo bayan rashin tsaro da ake fama da shi, sannan kuma 'yan ta'adda sun takura musu. Kuma babban abin takaici, bari ku ji mutanen da suka tuntuɓa kafin su tara wannan hanyar.
Mun zanna da kwamishinan tsaro, mun zanna da kwamishinan ruwa, mun zanna da galadima namu, mun zanna da DPO namu, mun zanna da chairman ɗin Kankara, mun zanna da DPO Kankara akan maganar tsaro. Babu abin da aka haddasa mana.
Yanke muku labari ya koma gajere, a halin yanzu fa matasan Kankara Local Government sun ce ba za su janye daga wannan waigin da suka sa akan hanya ba har sai gwamnati ta duba lamarin su. Allah ka mana zaman lafiya.
Thanks you, 15K subscribers from YouTube.